Tashi kuma mukan zauna wani lokaci a nan ko mu zauna Kano ko Abuja da wasu jigajigai na wannan tafiya. Ita tafiya ba wai in an yi ta an share ta ba, sai dai a ɗan huta ta bakin soja a sha ruwa a koma aiki. Wannan ina so in ƙara tabbatar ma da 'yan Najeriya cewa shi shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai cika alƙawari, mutum ne kuma da in ya ƙuduri abu yana son ya yi sai ya yi shi. Saboda haka ina so in tabbatar ma da 'yan Najeriya na san wane ne President Bola Ahmed Tinubu, na kuma san ya yake da magana ta alƙawari, na kuma san ya yake da magana ta cewa yana son ya cimma burinsa na yin kaza zai yi zai yi. To ina so in tabbatar da in dai ya furta, ya kuma rubuta, ya kuma faɗa akan development agendansa da plan ɗinsa na Najeriya, to insha Allahu cikin ikon Allah na san zai aiwatar da wannan da za a aiwatar da dukkan abubuwan da ya zana. Sai dai muna ƙara masa fata Ubangiji Allah ya ba shi daman tabbatar da waɗannan ayyuka da ya tsara.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗuwar kan talakawa.
Shi dama duk sanda ka samu dama aka kira ka ko ka zo ka shiga wani tsari na gwamnati, in dai dama abin da ke gabanka shine a tallafa a shiga a yi harka ta ci gaban Najeriya, ai a shirye kake. Saboda haka ina tabbatar maka a shirye nake. Kowane irin dama aka ce ka zo ka shiga cikin gwamnati a yi da kai, to alhamdulillah. Na farko masoya da magoya baya, ina godiya, ina mana fatan alheri. Ina ƙara so in ƙara jan hankalinmu da mu yi haƙuri, komai yana da lokaci. Lokaci kuma ya zo da in Allah ya yarda za a samu kyakkyawan canji a ƙasarmu ta Najeriya, amma siyasance da dukkan wani abubuwa da ya shafi hulɗa ta gwamnati da siyasa. Saboda haka mu zauna lafiya da ba ma iya masoya ba, ni har 'yan adawa, har masu zuwa su ce kaza su zage, duk ina musu fatan alheri. Saboda haka abin da nake kira a daidai wannan lokacin, magana ta zaɓe ta wuce, magana ake ta ci gaban Najeriya. Kowace jiha ka fito, kowace jam'iyya ka fito, kowane shiyya ka fito, maganar Najeriya muke, maganar zaman lafiya muke, maganar ci gaban ƙasarmu Najeriya muke. Saboda haka muna ma kuma kowa fatan alkhairi. Baka tare da mu, muna tare da kai. Kana tare da mu, muna tare da kai. Amma yanzu a zo a sa ƙasan a gaba, a yi ma shugabanni wanda Allah ya ba mu dama addu'a da kuma fatan samun nasara, cimma burin da alƙawuran da suka ɗauka.